Jaruma Maryam Booth ta samu gagarumar lambar yabo. Sananniyar jarumar fina-finan Kannywood Maryam Booth ta zama gwarzuwar jarumar AMA. Hakan ya biyo bayan rawar da ta taka ne a wani fim mai suna The Milkmaid. Jaruman ta wallafa cike da murna a shafinta na Instagram tare da jarumi Ali Nuhu. Maryam Booth ta samu nasarar ne sakamakon rawar da ta taka a wani fim mai suna The Milkmaid, inda ta buge Charmaine Muredi, Miraj, Linda Ejiofor da wasu mutane huɗu. Cike da murnan wannan nasara, jaruman ta wallafa rubutu a shafinta na Instagram kamar haka: "Ina taya kaina da iyalan fim ɗin Milkmaid murna, muna fatan ƙarin nasarori, sai mun haɗu nan gaba a Oscar." Kazalika a taya jarumar murna wannan lambar yabo. Fitaccen jarumi Ali Nuhu ya wallafa a shafinsa na Instagram kamar haka: "Ina taya ki murna kan wannan gagarumar nasara a fim mai suna Milkmaid. Wannan ne tushe ɗiyata Maryam." Taron da aka yi ta yanar gizo, jarumi Lorenzo Temnikaya ne ya ɗauka nauyi a ranar 20 ga watan Disamba na 2020. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.